والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ina mana gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon ganin safiyar yau, wadda safiya ce ta Talata a matsayin 11 ga watan Ramadan, hijira 1443, daidai da 12 ga watan 4, miladiya 2022. A darasinmu da ya gabata muna cikin Suratun Nisa, surar da ke kawo bayanai da ke da alaƙa da mata. Kuma a darasinmu na ƙarshe mun ƙare zuwa faɗar Allah Tabaraka wa Ta'ala: ذلك الفضل من الله. A'a, afala yatadabbaruna alquran. Haka akan ta muka kwana, afala yatadabbaruna alquran, ma'ana akan yin tuntuntuni game da Alqur'ani mai girma. Saboda haka za mu tashi wa idza ja'ahum amrun min al-amni. A karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Kuma waɗancan masu cuta a zuciya, imma ta munafinci ko rauni na imani, idza ja'ahum amrun, duk sadda wani al'amari ya zo suka ji labarinsa, min al-khawfi, abin na ban tsoro ne wanda zai jefa fargaba, awil amni, ko abin na samun zaman lafiya ne. Kun ga al'amnu abin da yaɗa shi zai kawo zaman lafiya, alkhawfu abin da yaɗa shi zai kawo tsoro da firgici. To duka guda biyu akwai yadda ya kamata a yi ta'amuli da shi. Amma su munafukai a za'u bihi, kawai sai su ci gaba da yaɗa shi. Ba tare da kallon me zai biyo baya ba. Su wannan ba matsalarsu ba ne, su dai a ce su suka yada. Walau radduhu ila rasuli, da sun kai ma manzo, wa ila ulil amri minhum, da sun kai ma shugabanni daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su yi bincike a ilmance sun san me ya kamata a ɗauka, wane mataki ya kamata a ɗauka.
Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba dan falalan Allah akan ku da rahmarsa ba, lattaba'tumu shaitana, da kun dinga bin shaitan, illa qalila, sai 'yan kaɗan da ba a rasa ba cikinku. To in kun saurari wannan aya da kyau, ta nuna wani hali, wata ɗabi'a wadda yanzu ta wayi gari a cikin al'umma kamar gobarar dare, kamar gobarar daji. Hajiya, ba kowane labari aka ji ba ake yaɗawa. Malama, ba kowane abu ba ne ya shigo maki a waya zaki forwarding. Wani labarin zai iya tada hankali, wani labarin zai iya hana wasu bacci, wani labarin zai iya sa kashe-kashe, wani labarin zai iya jefa wasu al'umma cikin halin ƙaƙanikayi. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce ga kowane labari ya iso maki, ki bi diddiki, sannan ki miƙa shi zuwa ga wanda za su yi binciken gaskiyar al'amarin, tunda ke ba za ki iya bibbiya abubuwa ba. Bayan sun maki bincike, to kuma sai a miƙa shi ga waɗanda za su ɗau mataki. Allah ya sa kun fahimce ni. Kai, ba ku gane ba. Kan me nike magana? Yaɗa labarai. Kowa yanzu ya zama ɗan jarida, da dai zaran yana da waya a hannu shi kenan. To aya sai take cewa su waɗanda ba sa da saiti, idza ja'ahum amrun, da zaran abu ya zo masu, min al'amni, sawa'un abin zai ba da zaman lafiya, awil khawfi, ko zai jefa tsoro a zukatan mutane, a za'u bihi, kawai sai su hau yaɗa shi. Ba haka ake ciki ba a yau? Sai su hau yaɗa shi. Wata ita takamarta ba ita ta ƙirƙiri labarin ba, ita ma ji ta yi. Wani ya yaɗa da baki, wani ya yaɗa ta waya, ya yi forwarding zuwa ga na gaba, zuwa ga contact nashi gaba ɗayansu. Allah ya ce ba haka ya kamata ba. Idan abu ya zo, farko dai a binciki ko a nemi wanda za su yi bincike. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su yi masu bincike sun gano haƙiƙanin al'amarin. Sannan in kuma aka gano, to sai a miƙa shi ga waɗanda za su ɗau mataki. Ashe ba a yaɗa labari kawai don an ji shi. Hadisi yana cewa kafa bil mar'i ithman ay yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Ya ishi mutum zama maƙaryaci ya ci gaba da yaɗa labarin duk abin da ya ji ba tare da bincike ba. Kuma duk wanda ya yaɗa ƙarya shi ma maƙaryaci ne, ko da ba shi ya ƙirƙire ta ba. Kun ga yanzu mutum zai turo ma abu ta waya, sai ya ce ka daure ka tura ma mutum 10, za ka ga falala, za ka ga alheri, za ka ga matsayi, za ka samu biyan buƙata. Ko shi awa kowa ya gaya masa, kai kuma ba bincike sai ka ƙara. Yanzu akwai wata ƙarya da na ji ta yaɗu, wai mai gadin masallacin Annabi a Madina ya yi mafarki bana mata za su ƙi bin mazaje, za a haifi yara kan gararru. Ke ma kila ki ce na taɓa ji. Kuma duk shekara jaddada ƙarya ake, mutane kuma saboda ɗibgewa yaɗa ta suke. Ina tuna farkon jin wannan ina Madina, na je na iya bincike na samu ƙarya ne wannan labarin. Ba ma wani mai suna Amadu. Amadu suna ne na Hausa wai, amma wai mai gadin masallacin Annabi ne, kuma sunan shi Amadu. Kaji Amadu kamar Sabon Garin Kano.
Saboda haka asali shine ba a yaɗa komi aka ji. Amma nan Allah ya ce masu rauni a zuciya na imani da ma munafukai ba sa tsayawa bin komai sai su yaɗa abu. Yanzu nan za ki samu labari, kun ga cikin labarai da za su shigo wayarki akwai labarin cin mutunci, sai Allah ya yi hisabi a gabansa gobe kiyama in kika yada wannan labarin game da wanda ake yada shi a kan shi. Akwai labarin da zai jefa tsoro da firgici da tashin hankali a zukatan jama'a. Duk wanda kika ɗau alhakinsa a bisa yaɗa wannan labari, to shi ma yana da alhaki a wuyanki gobe ƙiyama sai an yi hisabi. Kuma ba hujja ba ne cewa ba ni na ƙirƙira ba, ni ma turo min akai. An ce ya ka isa babban maƙaryaci, kan tareriyar maƙaryaciya, ki rinka yaɗa duk abin da kika ji. Ai ba komai ba ne gaskiya, bare ma yanzu zamanin da ƙarya yaɗa ta abu ne mai sauƙi. Kuna tuna Ebola da aka yaɗa, kuka yi ta shan gishiri, wai wadda ta sha gishiri ba za ta yi Ebola ba. Sai ga Ebola na ɗauka a gishiri na kashe mutane, Ebola ma ba ta zo gurin ba. Aka yi ta yaɗawa ta waya cewa ki wanka da gishiri kuma ki jiƙa ki sha, ba zai kama ki ba. Amma da bincike ya tsanani, sai gashi wani ne ya shirya wannan ƙaryar a cikin ɗaki ya watsa. Cikin ƙasa da awa 24 sai gashi ta gama duniya ko'ina. Don haka kafin ki yaɗa, musamman yanzu da ake ma Annabi ƙarya, mutum ya shiga social media ya ce Annabi ya ce, ke kuma ki ɗauka ki tura gaba a matsayin Annabi ya ce. Ko kun san me Annabin Rahma ya ce game da wanda ke cewa ya ce bai ce ba? Ya ce: "Man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari." Duk wanda ya faɗa ban faɗa ba, ya ce ni na faɗa, ko ya danganta ƙarya gare ni, to ya tanaji wurin zama a wuta, don ma ɗan wuta ne kawai. To kin ji hajiya mai yaɗa abubuwa, malama mai forwarding komi ta ji. Ku kalli ayar mai take cewa: "Wa idza ja'ahum amrun", duk sanda wani al'amari ya zo masu, suka yi receiving wani labari, ko suka samu wani sirri, ko suka samu wani bayani, min al'amni, wanda yake da alaƙa da security na ƙasa, don amni yana da alaƙa da matsalar security, tsaro, ko na unguwa ko na gida, ko sirri ne wanda yaɗa shi zai jawo hankalin marasa gaskiya, 'yan ta'adda, su faɗo wannan yanki, yana daga cikin wa idza ja'ahum amrun min al-amni awil khawfi, ko kuma wani labari, wani bayani wanda ke ɗauke da rahoton tsoratar da bayan Allah, firgitar da bayan Allah. Ko jiya an fara cewa bandit na nan gefen Abuja ta ko'ina, suna shirin kawo mummunan hari cikin gari. Yanzu waje ta ji wannan, me za ta yi? Wata kwana za ta yi ba za ta yi bacci ba. Kin ɗau alhaki ke da kika yaɗa abin. Kin ga wannan shine awil khaufi, wani bayani da zai jefa tsoro da firgici. Yanzu kuma abin da ake yi da shi, ake fama da shi a social media, shine yaƙin jefa tsoro da firgici a zukatan jama'a. Sai a ce maki bandit sun kawo hari nan ƙaramar hukumar Gwagwalada, sun kwashi mata 80, sun yi dawa da su. Ke kuma sai ki kasa bacci, ki ta taraddudi, o mai rai ya shiga uku, ko ina za mu sa kanmu? Haka dai, haka dai, haka dai. Shine awul khaufi, ki hana mutane zaman lafiya, ki sama mutane firgici kawai dan labari da kika yada. Ga wata namba wanda duk yayi chatting da wannan nambar zai laluba ya ji kanshi ya ɓace.
Ko ba haka ake ba? In aka kira ka da namba wacce ta ƙare da 33333, to wallahi in kana zo 'yan shan jini ne, kana ɗauka za ka ɓace. Wanda kuma duk ƙarya ta fi yawa a cikin wannan, ka jefa tsoro da firgici a zukatan jama'a. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun, duk sadda wani bayani na sirri ya zo masu, ko kuma a ce wani bidiyo, ko a ce wani audio, jama'a ga wani audio yana ta yawo, ni ma na same shi ne daga ƙawata, to ai wannan zamani ya zo ƙarshe. Wallahi ɗiyan makwabciyar makwabciyar jikanyar ƙanwar mai gadin gidansu ce abin ya faru da ita. To duka wannan yana da kyau a bididdiki. Allah cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, duk labarin da ya zo maka ba wai jikinka ya ta bari ba, kana ta tsuma so kake ka yaɗa shi. A da ana yaɗa ƙarya ne da baki, sai ta tashi ta sa takalmi ta ɗau hijabi ta je ta ƙwanƙwasa gida an buɗe ta shiga, sai ta ce ke yaya kin ji abin da ake yaɗawa? A'a ban ji ba. Kada dai a ce bakin mutum aka ji magana, ka san al'amura dai haka dai. Kin ji fa wani salo na buɗe ƙofar zuciya, ka a ce dai bakin, kuma so take ta faɗi, tana ɗan ƙwanƙwasa ƙofa ne ko za a bata dama. A'a ai ba komai wallahi ki faɗi, ai na son kin sha kawo min abubuwa masu amfani. Ta ce wai ni ƴarsu, kai jama'a wanda ya daɗe zai ga da ɗau. Duk so take yi a ce to bismillah mana, sai ta gama jan rai, sannan sai ta kawo abin da take son yaɗawa na jita-jita ta faɗa. Ku gane jita-jita a yanzu ita ce dalilin halakar wasu mutane da dama. Akwai wanda da dama za su ta saboda jita-jita, rumo. An ce wai me hikimar ka na yaɗa an ce wai, wai ma dole ne sai ka yi forwarding komai, dole ne sai ka sanar, he ka yaɗa an ce kai ne. Kun ga wayan nan ta zamani, wallahi wasu wutar jahannama ce a hannunsu suka ɗauko ma kansu. Yanzu fa za a yi haɗari na mota, ga mutane na ta maleleniya cikin jini suna neman agaji, amma wani zai je shi ɗaukar hoto yake ƙiris ƙiris, wani bidiyo ma yake, bai son komai ya ɓace mashi. Ga wani zai mutu ba ta shi yake ba, ɗaukar shi yake, kuma nan take sai ya posting. Yanzu har gawa ba ta tsira ba, za a ɗau hoton mutum ya mutu, a ce ga wani bawan Allah ya mutu, ko akwai wanda ya san shi? To in an san shi sai a yi me? Cewa aka yi duk wanda ya rasu, batun wani yaɗa hoton shi ko yaɗa gawar shi a yanayi na wulaƙanci, cin mutuncin shi ne kamar yana da rai. Da haka haramun ne ke ki yaɗa wannan gawa. Kuma in 'yan uwan shi suka gano za su maido shi duniya ne? A yi gaggawar rufe shi, shi kenan labarin shi ya ƙare. Batun yaɗa gawar shi a hoto a social media bai halatta ba ko kaɗan. Bare a je a iske mota ta yi haɗari, a ta ɗaukar hotunan mutane cikin jini ana yaɗawa. Ke ko 'yan ta'adda suka kawo hari a wani guri, ba gawarwaki ake ɗauka ba a ta yaɗawa. Yanzu yau da gobe ganin gawa har ya sa mun kangare. Na san lokacin da idan aka ce ga gawa, gaba ɗaya gari zai ɗau labari, kowa a firgice ana mamaki ran wani mutum ɗaya. Amma yanzu saboda social media ma, breaking news haka mutum zai sanya don me? Don ai gaggawa buɗawa. So saboda haka wannan aya ce ta 'yan social media. Baka liking, baka forwarding, baka sharing.
Duk wannan ka ƙyale ma shiriritattu su yi. Akwai ayyukan alkhairi da za ka yi a social media, Allah ya saka ma wasunku da alkhairi, alkhairin su fili yake yana yaɗuwa. Amma wani duk in kana bibiye da shi, sharri ne kawai yake yaɗawa, da ababen ban dariya da ababen comedian, kamar kai ka ce bai da sana'a yi, bai da aikin yi, bai san ko me yake tunkara ba a rayuwarsa, da yaɗa ƙarairayi. Shi yasa Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi. Duk sadda wani abu ya zo masu, sawa'un abin ya shafi security na ƙasa ko ya shafi tsoratar da jama'a ko wani abun ban tsoro ne, adha'u bihi, sai su hau yaɗa shi. Ina tuna farkon 'yan Boko Haram a Darfur na Sudan, an rinka yanka wasu mutane kamar rago. Sai aka je aka ɗauko, har layi ake bi, kai sai kai sai kai, aka ɗauko mutane sai a kwantar a yanka kamar rago. Kuma wai mutum wannan shi zai ɗauka yana yaɗawa. Dan Allah, me ribar ka a ciki? Ka yaɗa an yanka mutum, me ka samu? Nawa za a baka? Kuma ka zama mai kenan? Akwai wanda ganin wannan ba zai ƙara zamna lafiya ba, ka sa mashi hawan jini kenan har abada. Wani kuma ka jefa shi cikin yanayi na wani irin rashin tabbas game da rayuwa. Ba kowa ke da ƙarfin zuciyar ganin mutum ana yanka shi ba, ko ya ga gawa cikin jini. Amma kai kai ne forwarding, kai ga mai iPhone, ai Galaxy take da ita, Samsung, duk ga sunan iPhone. Ko ma mai Allah ya mallaka maki, to ki nemi gidan lahira da wannan abun. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Dan haka Allah ya ce ba yaɗawa ba ne ba gwaninta. Yaɗa ƙarya tarayya ne cikin ƙarya, yaɗa sihiri tarayya ne cikin sihiri. Duk wani fasadi da kika yaɗa, ke ma kin ba da gudunmuwa. Yanzu wata tsiya da ta samo wurin zama, wacce za ta kai wasu ta jahannama ta aje, har matan aure sun shiga, wai shi TikTok. Sai mace ta yi tsiraci ko ta yi kwalliya wacce mijinta ma bai gani ba, sai ta sanya waya a saita ta. Bayan an gama ganin mirror tas, sai a saita, sai a aje yadda kika ga mai kyamara ɗin nan ya aje. Sai mace ta ɗan mummuskuta, ta juya, ta jujjuya, ta juya, sai ta yi posting wannan tsiraci nata. Wai wannan ta birge kenan, ita ma ta shigo zamani, ita ma 'yan matan TikTok ko 'yan wuta, 'yan jahannaman TikTok. Wannan ma yaɗa shi, 'yar uwata, abin ban haushi ne da ban takaici. Mai mutunci, mai kima, kin san dan menene aka sanya ma ƙofar gidanku ƙofa? Dan me aka katange gidan? Dan me aka sanya ma winduna window? Dan me ake sa labule a gida? Duk suturta ki ake. Yau kuwa waya ta yaga komi, ta fiddo ki tsirara. Yanzu ke ke tallar kanki da kanki, wai duniya ta san ke ma kin cikin ƙoshi, alhaji ya iya kiwo. Kuma me kike son nuna ma wani? Wata nan da shekaru idan ta ga abin da ta yi na mugun abu a TikTok, ba ma fa wannan na yanzu na zamani ba, akwai yaron da farkon shigowar a yi fati, tun ana katon kaset ɗin nan na bidiyo, wani nan mai kama da ƙur'ani, ka ce littafi ne, wai kaset ne na bidiyo jibgege irin na da. Wasu ku sun san shi ba, in ka gan shi ka ce littafi ne. To tun wannan wasu suka rinka yin bidiyotin na bikinsu, sai a bidiyo coverage na biki, sai a aje don tarihi. Shine wata rana wai tarihi ta ɗauko, An yi 'ya'ya takwas, wasu yaran ma na shirin tafiya gidan miji. Ta sa tana kallo, sai ɗan yayayyen ya ce, "Mama, wannan hoton ni ina nike?" Kun san tambaya? Wai ya ga ana ta biki, to shi ina yake? Uwar face sannan a aurenta yake tambayan, to shi ina yake a sannan? Kun ga sai ta bashi amsa. Haka ma in abin tsiya kika yi, zaki aje ma yaranki su gani. To bare yanzu da kuma direct posting ake yabi iska, yana can aje wani guri, ba za ki san ma waye ya gani ba, waye ya kamata ya gani, waye bai kamata ba. Wata dattijuwa da na gani, ina sa ran dattijuwan nan za ta kai shekara 60, amma tana rawa tana ɗauka, wai ga tsufa amma ba a tsaya a nemi shiga kabari da salama ba. Kun ga halaka ta taso ma mata, har abin ya koma junun, hauka. Saboda haka 'yan social media, alhazan TikTok, ba wani birgewa ki sa kanki a cikin wannan harkar, kuma wallahi ba wanda za ki birge. Kuma tsinuwar Allah sai an yi rara, sai kin cika buhuna. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Duk sadda wani al'amari, wani bayani, wani mas'ala ta zo masu, sawa'un za ta jefa tsoro ko kuma za ta shafi tsaro na ƙasa, kawai sai su ta yaɗawa, amma ba su kyauta ba. Walau radduhu ila rasuli, da sun tambayi manzon Allah ya abin yake a sadda yana raye kenan. Yanzu kuma kamar yadda na kawo mana, a tambayi hadisan shi ya za a yi. Farkon hadisi shine wanda ya ce ya ishi mutum ƙarya ya ci gaba da yaɗa komi ya zo masa a waya. Wa ila ulil amri minhum, hakanan Allah ya ce su kai ma jagorori neman bayani. Malam jagora ne, liman jagora ne, jami'an tsaro jagorori ne, shugabanni na siyasa jagorori ne. Duk wanda zai yiwu ya iya sanin haƙiƙanin al'amari, to shi ya kamata ki tura mawa ki ce kafin in yaɗa, akaramakallahu ya wannan, kafin in yaɗa, yallaɓai ya wannan, ko kun ga wannan, ko kun ga abin da ke shirin faruwa ma al'umma, ko kun ɗau wani mataki. Yanzu babu matsala idan kana son yaɗa ƙarya, tura ma mutum ɗaya kai shiru, kafin a ce haka ta zagaye mutum miliyan. Wa ila ulil amri minhum, ya ce la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da masu bincike sun bincika diddikin abin, sun ɗau mataki kafin kowa ma ya sani. Wata ita ke aika ma da 'yan ta'adda, ku zo gani nan. Sadda kike TikTok ɗin nan, kila kin hasko wani gwal naki da ke cikin glass, baki ma san kin yaɗa shi ba, duniya ta gani, wani kuma ya fi ki sanin kuɗin shi. Wata kuma furnitures na ɗakin ta za ta yi ta haskawa don duniya ta san cewa masha Allah tabarakallah. Duk kuke yaɗa ma kanku fitina, sai ta taso ku rasa ya za a yi. Wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi, kai ai ba ma dan falala Allah da yake tausaya maku ba, wa rahmatuhu, ba dan jin kan Allah ba, wallahi Allah ya ce lattaba'tumu shaytana, da daman ku kun biye shaytan. Yanzu TikTok ɗin nan da kuke gani, da an yi wani 2go wanda kawai tsaba harka ce ta alfasha a cikinsa. Kuma kuna nan za ku ji wani abin ya ɓillo, wata tsatsubar, wani bala'in. Da wa ya san ma ko YouTube, wa ya san Facebook? Amma yanzu fa kowa ma ɗan gari ne, ya haddace ya riƙe. Yaro ɗan firit Yayayye za ku ga yana kuka wai sai an ba shi waya ya yi game. Ko ba haka yaran ku suke ba? Wata ma in tana son ɗebe mashi hankali, ɗebe mashi kewa, ta je ta yi aikinta, sai ta saita mashi game ta bashi, sai ta yi tafiyar ta abinta. Amma ba komi yake kallo ba da zai zame masa alkhairi. Shi yasa yanzu muna cikin wani jil, wani generation wanda zai tashi, generation na cartoon, generation na game. Duk kun san su. Cartoon ɗin nan har kwanciya da mace ana nuna ma yaro yana ƙarami, bai san gabas ba bai yamma. Kuma wani abin yaro ya haddace shi tun kafin ya yi wayau, ba tsiyar da babu. Don haka muna da generation na cartoon, generation na game. Yara haka suke. Yanzu ka bai wa yaro waya, kafin ma ka san ina game yake, in dai waya ce irin ta maman shi, ko baka taba buɗo game ba, in ka bar shi sai ya danno gurin. Kuma ifiritan yaran yanzu, ko ka sa password sai ya buɗa ta, ba fa gaban shi ba. Amma da yake kai ba zamanin ka yake ba, shi shine zamanin digital ɗin. Duka gama abunka ya fi ka wayan sanin waya, kuma ba Japan aka haife shi ba, ba ɗan Chinese ba ne, ɗanki ne da kika haifa. Amma ki rasa ina tsatsubar ta je kwalwar shi har ya san wannan ɗan yayayye da shi, ko magana bai iya ba. Don haka mu san matakin da muke a kai. Mun san marusar tarbiyya mun aje har gida. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba ma dan Allah yana da falala ba, yana da tausayi a kanmu, lattaba'tumu shaytana, da duk kun bi ayarin shaytan, in ji Allah, illa qalila, kaɗan ne za a samu wanda za su kai labari. A da za ka ga budurwa tana buƙatar ta ji daga mamanta, amma yanzu tana ganin mama ma da ƙiƙiya ce, bata ma san duniya ba. Ita budurwar tana jin ta yi nisa, ba take take ba a matsayinki na mamanta. Ita yanzu tana da uwa a social media, tana da role model a social media, tana da wanda take bibiya, tana da followers. Wai budurwa ita kadai tana da mutum miliyan 2 da ke binta. Sai ka ce ya akuya. In ta yi posting guda ɗaya, mutum 20,000 suke liking posting nata, suke sharing, ana ce mata hero a social media. Kuma wai ɗiyarki ce. Ke ustaziya kina ta zuwa tafsiri, ga ɗiyarki can ta kama wani tafarkin daban. Shi yasa Allah ya ce ba dan falala Allah da rahamar sabalat taba'tumu shaytana, da dukkan ku kun bi shaytan. Yanzu babu shaytan irin wannan ababen da ake gani a social media. Ban ce dukkan su ba ne sharri, akwai wa'azozin malamai, akwai lakcoci, akwai darussa, amma za ki ga kafin mutum ya taɓo nan gurin ya taɓo na lalacewar rututu gashi nan. Lattaba'tumu shaytana fi qabulu tilkal isha'at, ya ce da kun bi shaytan ta hanyar bibiyar wannan ababen jita-jitan almugriba, mai batarwa da shirmantarwa, wal idha'atil muthbita, da kuma channel channel waɗanda suke, ko kuma a ce wani kana wacce take mai ƙara rusa ɗan adam. Illa ƙalilan, sai 'yan kaɗan daga cikinku, min zawil ara'i sa'iba, wanda sun yi karatu, sun san me ya kamata, me kuma ne gabanka. Sannan wal hisafatil aqaliyya, haka sai mai saitin hankali, shi ya san ina da lokacin ɓatawa in kaza, ban da lokaci, shi ya san Allah zai tambaye ni duk abin da na tura. Don haka in ka shiga social media babu kwalwa tare da kai, to sai inda aka yi da kai. Ga ɓannan kuɗi, Ɗan abin da za ki ci ma wahala ne, amma yanzu wata tana nan gara ta zamna da yunwa da ta rasa data. Kullum online. Wata har rigima take da mijinta, ya za a ce wayata ba data? Kai ma dai duk wayar ƙawaye na datan ₦20,000 ake sa masu. Shi kuma bawan Allah takalmin shi ma gamin bauta ne, ya za ki nemi datan ₦20,000? Ya sa takalmi kafa hagu daban ta dama daban, kuma so kike ki daidaita kanki da waɗancan. Abinda za a ci ma tashin hankali ne. Saboda haka duk wannan yana daga cikin tsiyar zamani da ta zo, wacce kuma mata sun liƙe sun bi ta sau da ƙafa. A nan ake ganin rawar zamani, a nan ake ganin yayin zamani, a nan ake koyon tsiraici, a nan ake ɗaukar style na ɗinki. Ba abin da babu, komi ya ji. Allah ya ce illa ƙalila, kaɗan ne wanda ba su bi shaiɗan ba. Kuma wannan ina faɗin shi ne ga ku mata, saboda matsalar inda tafi girma kenan. Ya ce ba don masu hankali ba, idh mithluhumu, domin misalin su ba a tafiyar da tunaninsu. Amma wata gaba ɗaya malaminta social media, annabinta social media, babu abin bauta da gaskiya sai social media. Rayuwarta gaba ɗaya social media. In ta manta wayar ta, ji take kamar ta hito babu tufafi, ji take ta ji ta wata 'yar tauyayya na ƙasassa na ƙasassa, kamar bata ci abinci ba, kamar an kai ta asibiti ba likita. Saboda haka yanzu gaba ɗaya mijinta social media, mai gida ma ba lokacin shi. Wata dan abin tsiya ya shigo ya sallama tana chatting, "Assalamu alaikum. Oh, kai ne ka shigo? Barka da zuwa. Da Allah bari in dan gama." Mijin wadda Allah bari in dan gama. Conference muke da ƙawaye na, ban san in sauka. Allah zai sauke ki zuwa makabarta mu gani ba zai dawo da ke online. Saboda haka ya ce wala tugayyirhum arajib, akwai masu hankali wanda wannan yaye-yayen shirmen da ke social media baya masu tasiri. Ya ce ka kibarin sahaba minal muhajirina wal ansari radiyallahu anhum, kamar manyan sahabbai daga cikin muhajiruna wal ansar, duk jita-jitar da aka yi ta yadawa zamanin nan ba wacce ta yi masu tasiri. Kun san jita-jita ba ƙaramin tsohon tarihi take da shi ba. A masallacin Annur na taɓa yin wata huɗuba mai sunan tarihin jita-jita a musulunci. Kun san cewa jita-jita ta faro tun daga tushen zamanin zamunna, ba a yau ta fara ba. A yaƙin Uhudu kun san wace jita-jita aka yada? Alladhina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakshawhum. Aka yada jita-jitar cewa wallahi an maku mummunan illa da tanadi, don haka ku shiga taitayinku. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. A sannan ne sahabbai suka ce Allah shine gatanmu, kuma ma'adalla da wanda ya dogara da Allah. Haka yasa suka yi nasara, saboda yadda wannan jita-jita ba su saurare ta ba. Kun san lokacin sulhul Hudaybiya mai aka yada? Ba fa waya ba komai, amma nan take aka yada jita-jita cewa an kashe Sayyidina Uthman. Kun san me ya jawo dalilin shahada Sayyidina Uthman? Irin yadda kika ga social media yau, hakan nan wasu daga ƙarƙashin Ibn Saba suka yada jita-jita cewa baya milki da adalci, ya kamata mu tashi mu ɗauki matsayinmu, ya kamata mu yi gaba da gaba da zalunci. Wai ka diba adalci irin na Khalifatun Rashid Uthman bin Affan, amma da yaɗa jita-jita sai da aka samu wanda suka shiryo zanga-zangar da suka zo suka kashe Sayyidina Uthman. Kuma duk waɗannan masu zanga-zanga Ba mai shiga coci, ba Bayahude, gaba ɗaya masallata ne, amma suka kashe Sayyidina Uthman da sunan sun yi jihadi. Ki gaya min wani bala'i ne jita-jita ba ta iya kaiwa? Haka kawai wata za ta ce, "Na ga mijinki bakin hanya tsaye da wata." Yaya? Sai ki ce, "Matso 'yan uwa, ai ke ce masoyiyata." Sai ki kwance zanen kike bata saboda ta kawo maki mugun labari. Da Allah ya akai? Wata 'yar Ghana da naga tana yada wani video clip, "Na ga mijinki tsaye da wata," ta ce, "Ok, mala'ika ce ke, an aike ki bibiyan mijina, ke me ya shafe ki da shi?" A'a, na gaya maki ne. Ok, dama na aike ki ne ki zo ki gaya min ina zamna lafiya, ki jefa ni cikin tashin hankali? Duk ki rasa wanda za ki biyo da bala'in ki sai ni? Ina ruwanki da shi? Uwarku ɗaya ko ubanku ɗaya? Kuma duk duniya ba wanda za ki sama ido sai mijina? Sannu sa ido. A haka ta gwasale, labarin ya zama wani daban. Amma ke ana cewa an gan shi tsaye da wata, kila ma mama ce mai ƙosai wadda ya saba taimaka mawa da zakka. Haka wata ta ga a jikin wayan mijinta an sanya Hajiya Ƙarama, ta ce, "Oh, ni za a bugar, wato Hajiya Ƙarama." Da Allah ya kama ka, minahiki, maciya amana. Allah sarki, a ce Hajiya Ƙarama wata baiwa Allah ce mai 'ya'ya tara, mijinta ya mutu, to ya saba yana taimaka mata da ɗan abin da za ta samu ta rayu. Shi yasa sai ya sa nambar saboda kada ya manta. Ke kuma kin gani bala'i kawai, tashin kiyama ya tashi. Kuma ma dan Allah, tsakaninku da Allah, waye ya ce maki haƙƙinki ne ki bibiyi abin da ke cikin wayan mai gidanki? Haƙƙinki ne? Ya ki je ki gano ma kanki abin da zai zame maki hawan jini. Saboda haka kowa ya tsaya mamadinsa. Ya ce ba dan falala Allah da rahamarsa ba, da daman ku da sun ɓace cikin tafarkin shaiɗan, illa ƙalilan, sai kaɗan masu zurfin hankali wanda suka san me ya kamace su. Ke kanki aka sa ma waya ki ido, ba za ki kai labari ba. Wani abun ba ke kika sa shi ba, ya zo ya shigo, ki rasa yadda za ki. A ce algunguma, Allah ya kama ki, gashi nan mun gani, dama haka kike. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku yi abin da ya kamata game da matsalar waya ko social media. Yanzu nan kun ji aya ta ce ba yaɗawa ba ne ba ake ganin birgewa, ko sharing ko forwarding ko liking. Ko liking kika yi, kina cikin layin waɗanda social media za su yi saving kin yi liking, kuma za a kai ki a rahoton kin yi liking abin shirme. Akwai wani malami a Misira da ake ce ma Mutawalli Sha'arawi, ya rasu nan kusa-kusa. Kun san me yake cewa? Ya ce in ba ki iya faɗin gaskiya, kakki tafa hannunki game da ƙarya. Mana in ba za ki iya yiwuwa ba ki goyi bayan gaskiya, to ka a same ki kina taɓa hannu ma ƙarya. Da liking da wani abu makamancin wannan da kake, duk kamar ka tafa hannu ne cewa ka yi goyon baya, kana tare. Musamman wannan sakarkarin da ke cewa ai followers nasu sun nuna cewa ma akwai fa mai ganin yanzu shi ya fi annabawa mabiya. Kun san akwai hadisin da ya ce wani annabin zai wuce bayan shi ba mutane da yawa, saboda wanda ya amsa kiran shi kaɗan ne. To shi sai yake cewa shi yanzu magoya bayan shi, mabiyan shi sun fi ƙarfin yawan na annabi. Amma ko kun san akan me? Akan batil, ɓannar da yake akai. Wani zai ce maki mun kusa sakin sabuwar waƙa mai zafi, ki tarba, ko kuma ga ɗan a ɗan gutsuro maku, sauran shirin yana can, za mu sake shi. Ke kuma hankalinki ya tashi, za a sake shi. Ya za ki yi ki zamanto cikin in an saki cikin wadda za ta tarba?
'Yan uwana, ya kamata mu gane da Allah ya ce lattaba'tumu shaitana illa qalila, dukkan ku da kun bi shaiɗan sai 'yan waɗanda ba a rasa ba. Dan Allah in tambaye ki, yanzu wa ya rage? Wa ya rage? An sani dai, kowa ya sani, na sani, kin sani, kun sani. Abinda duk ka sani to ka kiyaye, ka yi abin da ya dace sadda ya dace yadda ya dace, shine mafita. Kuma wannan aya fa ko kanta muka tsaya bana jin cewa mun ɓata lokaci a tafsiri. Saboda haka aya ta karantar da mu cewa al'akhbar, laburra da ke yaɗuwa da jita-jita da ake yaɗawa, ba a yaɗa su sai wanda ya dace a yaɗa mawa. Akwai wanda ya shafi security na ƙasa. Yanzu haka abin da ake cewa marasa gaskiya a cikin social media suke samun inda za su je su yi rashin gaskiya, kuma in za ma a kama su, mutane ke yada an shirya za a kawo muku hari, sai su watsi. Saboda haka kenan a nan suke satar me ya kamata su yi, a nan kuma suke satar ya za su yi, kuma a nan suke samun ya za su yi su kauce. Takariri mabda anna akhbarul harbi la niza'a illa min qibal la tuza'a illa min qibal al-qiyadati al-ulya hatta la yaqa al-ittirab fi sufuf al-mujahidin wal umma. Aka ce abin da ya shafi security na ƙasa ba a yaɗa shi sai ga manyan waɗanda suka cancanta za su bibiye abin. In ba haka ba sai a jefa al'umma cikin firgici. Yanzu shi ne ake a ciki. Wani abun bai kai inda yake ba, amma yaɗa shi da ake sai a ɗururuta shi ya wuce iyaka. Wani abun kuma ya wuce nan, sai ka ɗauke shi simple, ka je ka faɗa tarko. Sannan ya ce aksarun nasu ya ta'assaruna bima yasma'una, da yawa mutane suna tasirantuwa da labarin da ya zo masu, illal qalil, kaɗan ne suke tantancewa tsakanin wannan labarin mai kyau ne na gaskiya, wannan ba mai kyau ba ne. Min zawil hisafa al'aqaliyya wal wa'yi siyasi, musamman wanda suke da saiti na hankali da kuma fahimta ta siyasa. To wannan su ne suke tsira daga fada matarko irin makamancin wannan. Amma yanzu duk an firgita jama'a, sun waye gari ba su cikin hayyacinsu. Kun ga yanzu abin da ya sa mazaje ke sakin aure galibi social media. A ciki ne zai ga mata na ta bibiyar shi, sun liƙe masa. Zai iya shiga har gidanki ya magana da ɗiyarki ba tare da ya nemi izininki ba, har ma ya ce mata ta nuna mashi inda yake son gani a jikinta a can ɗakin tan nan, wannan da ke BQ, boys quarters, kuma ta ɗauka ta tura masa, ko ma bidiyo live, ta aje kyamara ɗinta ta masa yadda yake so, ta yi posting, ta tura masa yadda yake so. Kun ga an sanya ƙyaure a ƙofa, ma'ana an sanya abin da aka tara gida, ga babban gate na waje, an sa burglary, ga mai gadi, ga kare, ga labule. Amma duk da haka ya tsallako ya keto waɗannan abubuwa ta hanyar social media, ya shiga har bayan ɗaki, ya je ya samu ɗiyaki baki sani ba. Ina ta san shi? Wallahi a social media. Ina ta san shi? Wallahi masoyinta ne a Facebook. Ina ta san shi? Ai suna chatting a Twitter. Ina ta san shi? Ai yana da maƙata nata na bidiyo da yawa a YouTube. Wata ma har channel take da shi, ita ma tana da tasha tata ta musamman, amma a yaɗa shirme da shiririta. Masoya na, kwana biyu ba ku ganni ba, mama ce ta ansha waya, amma yanzu Allah ya taimake ni na sato. A haka fa ake kayya kayyake da ita. Saboda haka sai mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yanzu saura minti bai fi 6 ba ko 5 mu tashi. Saboda haka ban sani ba me ya shawara, mu karanta tambayoyi? Na'am, A karanta? To akwai ta baki? Social media kuna ji da 'yan Facebook, 'yan YouTube, kuna ji 'yan TikTok. Duk abin da na faɗa watan ku za ta ce malam san ma bai ma san inda aka sa gaba ba. Ai mu mun wuce wannan gurin tuntuni. Allah baki haƙuri, mu iyaka inda muka sani na kashe da muka faɗo. Za a karanto tambayoyi malam. Na ga wata babba ɗazu ko?
Wannan na nan ba matar ne.
Ok.
Tambaya nan ba tambaya ne taimako.
To wannan ne muka kyala na nan taimakon nan.
Allah ya saka malam da dukkan alherinsa.
Amin.
Kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji ya faɗa. Ita ce, assalamu alaikum, don Allah malam, ya halatta mai takaba ta zo tafsir?
Kun ji tambayan da ta yi ita mai tambayar ba? Ya halatta mai takaba ta zo tafsir? To kalmar halatta daban take da zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Ainihin nassin Ƙur'ani ya hana ta fita. Yake ambata wallazina yatawaffawna minkum, masu rasuwa daga cikinku ya ku mazaje, magana Allah na yin ta ne da mazaje. Sai ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Mace za ta killace kanta, za ta turke kanta a ɗakin mijinta, ɗakin da ya rasu ya batta, sai inda wata illa da ta sa ta bar ɗakin, har sai ta yi wata 4 da kwana 10. Malamai suka ce a wata 4 da kwana 10 nan ba za ta yi kwalliya ba, kuma ba za ta fita zuwa ko da zumunci na dangi ba, gaida mara lafiya, barka haihuwa, bikin makwabta, duk ba za ta wannan ba, sai larura na rayuwa kamar ba ta lafiya za ta je asibiti, sai larura na rayuwa kamar abin da ya kama ba wanda zai kawo mata shi na dangin abinci ta biya ta saya ta dawo. Amma abin da ya shafi zuwa tafsiri, ko da an nuna maki cewa shi koyon addini ne, amma ba shekara za ki kina zaman takaba. Saboda haka yanzu kuma a zamanance ba sai kin zo tafsiri ba za ki ji tafsiri. Haka ne? Yanzu wannan da kuka ga kyamara, in kina da waya za ki ji daga farko har ƙarshe na abin da muka faɗa. Har group aka buɗe wanda ya shafi wannan tafsirin kaɗai. Duk wanda aka yi sai a ɗora a kai, za ki gani da ido kuma za ki ji da kunne, kuma akwai shi a Facebook, akwai shi a YouTube, akwai shi a ga sunan dai kafafe. To in kina tunanin koda wannan ne, baki da hujja ki baro cikin ɗakin ki na takaba ki taho don wannan. Bare kuma a ce Allah ya taimake ki har akwai talabishin a ɗakin. Sai kin zaɓa ma tafsirai a wannan yanayin. Ki kamo Sunna TV, gashi na rututu, wannan ma kyamara na Sunna TV ne. Sannan za ki iya kamo Africa TV 3, Wisal TV, duk inda dai ake da su Almanara, inda ake da malamai suna cashe tafsiri, to sai kin zaɓa. In kuma har akwai abin da zai toshe maki larura, to ma fitowa bai zama larura ba, bare haki ce ki taho tafsiri. Da haka wasu sukan ɗan raɓe da abin aina addini ne, to kuma ina addini ne, amma akwai yadda za ki same shi kina inda kike, ba sai kin hito ba. Don haka ya halatta ki kalli tafsiri kina ɗakinki, ki saurari tafsiri ta wayarki, duk wannan ba laifi. Amma kuskuren inda yake cewa ki fito, Allah ya ce banda fitowa. In kin ga kin fita wani abu ne na larura, kamar yadda babu buƙatan ki caɓa ado da kwalliya. Za ki iya taje kanki, ki tsefe kanki, ki yi kitso wanda yake na ɗan a lallaɓa, ba wai a ce a zana zane irin na amarya ba, har da watso shi gaban goshi ko ta baya. Wannan duk mai takaba ba ta yi.
Haka a iya yin lalle irin wanda za a ce na tsaffi, wanda kawai dan dai kada, amma ba za a yi zane ba irin na dayis wanda zai nuna cewa caɓa ado ne wannan. Duk wani abu na ado mace mai takaba ba ta yi. Kuma takaba wata 4 ne da kwana 10. Wata 4 nan zai yi ki ɗauki ƙirga kwana 30 30 ko da ba farkon wata ba ne. Kuma zai yi ki ɗauki an ga wata ɗaya kenan yau, an ga wata shi kenan na gama wata ɗaya, an ga wata na gama wata 2, an ga wata na gama wata 3, an ga wata na gama wata 4, sai ki ƙara kwana 10 a sama, shi kenan ya ƙare. Saboda haka mai takaba ba ta fita zuwa tafsiri sai in babu abin da zai yiwu ya iya toshe make, ko ma babu shi bai zama larura ba. An ji wannan? To tambaya ta baki 'yan social media. Na'am, a YouTube na gani, ni ma a Facebook na gani. Ku gaya mai in ji daga bakinku, me ya faru? Ya aka yi? 'Yan TikTok, Allah sa baki taɓa posting kanki ba a TikTok. Allah duk tsawon hancinki za ki shiga jahannama idan baki bar TikTok ba. TikTok ba naku ba ne, ba na ustaziya ba ne. Ba abin da za ki je kiyo. Wata har shafi gare ta, wata har channel gare ta. A dai tuba in ana yi, ban ce ba na nuna su, na nuna ki ba da ke nike ba, da wadda za ta ji ta gyara. Wata Allah ya taimake ta ma ita yar duku nuni ce, ba wani abin nuna, saboda haka ba ruwanta. Amma sharri ga mata, Allah ya masu ni'imar kyau, shikenan ta zame makanta fitina, ta kuma wakilci shaidan. Kullum so take ta yaɗa kanta. Gaskiya ne wani malami ya ce, ku saurara ku bani amsa, kuna ji? Gaskiya ne wani malami ya ce kakka yawaita yi ma matarka sabbin ɗinkuna, in ka yawaita sabbin ɗinkuna to za ka ji yawan hita unguwa. Amma wadda ba ta da zanen ɗaurawa ba ta son zuwa ko ina, sai ta zamanta gida. Haka ne? Ya kuka yi shiru? Wata fata ne muta gaskata. Haka ne? Ya salam. Kenan a gaya ma mazaje su daina maku ɗinki. To ai fassara kenan. To hajiya, su riƙa yabawa. Wannan kusan in ce ku tarbi Malam Abdullahi Gadon Kaya, ya goyi bayan ku akan in mace ta yi kwalliya ba a yaba mata. Amma wani namijin kalamin ne bai hito bakin shi ba, amma za ki ga yana sata kallo, yana ƙara kalla. Saboda haka ya nuna yana so kuma ya ji daɗi. Saboda haka Allah ya biya ki ko da bai yaba ba, amma dai lallai maganar ku ya kamata su rinka yabawa. Allah kuma zai biya ku in kun yi. Na'am. To shikenan, yanzu tunda dai kun ce haka ne, to ba za a ce ba a daina, amma dai a bi a hankali, ai taka tsantsan. Duk macen da ta ganta da layin kaya sabbi duk zalla, to babu bikin da zai taso ba ta son zuwa. Musamman ma in bikin yau zai je ta yi shiga yau, gobe kuma a ganta da sabuwar shiga. To wannan kuwa ko da ba bikin haƙiƙa wanda ya shafe ta ba ne, a ce misalin bikin makwabcin ƙanan ɗan uwan mai gadin ƙofar gidan makwabtanku, sai ta ce za ta. Don haka sai a kiyaye. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Malam zai rufe mana da du'a'i in babu tambaya ta baki. Malam, bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وصدقاتنا. اللهم اغفر لنا واغفر لآبائنا واغفر لأمهاتنا واغفر لأزواجنا وأولادنا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبرسولك برسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وآتنا الحكمة. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.